Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan ranar ta yau Alhamis, 4 ga watan Mayu, shekara ta 2023.
Muhammad Hafiz Baballe ne tare da Sarfilu Hashim Gumel da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku yau Alhamis 4 ga watan Mayu na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Sarfilu da kanin labarai.
To Hafiz, Rasha ta yi ikirarin cewa Ukraine ta harba ƙananan jirage marasa matuƙa biyu zuwa gidan shugaban ƙasa Vladimir Putin cikin dare. Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira da a kawo ƙarshen faɗan da ake a Sudan da kuma goyon bayan ƙasashen duniya ga al'ummar Sudan. Haka kuma za a ji cewa 'yan tawayen da ke alaƙa da ISIS sun kai hari wani ƙauye a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu ne za ku ji cewa kwamandan rundunar Operation Safe Haven da ke kula da tsaro a kudancin jihar Kaduna ya mayar da martani kan zargin cewa suna mara wani ɓangare baya a hare-haren 'yan bindiga.
Kuma na sani ana kashe mutane a cikin gona, amma bai kamata wani ya ɗauka doka a hannunsa. Mutane Katafawa sun rubuta littafi wai ni na ba goyon baya, ba na ba kowa goyon baya.
Za a ji cewa a jamhuriyar Nijar wasu 'yan fafutukar kare haƙƙin bil'adama sun bayyana kama wani ɗan ƙungiyar farar hula da shugaban wata jam'iyyar hamayya da cewa.
Wannan bita da kulli da siyasa ne ake nan mutane 'yan horon hula da 'yan adawa. Yanzu in kun diba, babu wanda yake da inci ya yi magana bisa tahiyar kasa in ba dan gwamnati ne ba.
Kamar kowace rana Alhamis, yau ma muna tafa da shirin Domin Iyali da Alheri Grace Abdu ke gabatarwa. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Rasha ta ikirarin cewa Ukraine ta harba jirage marasa matuƙa biyu zuwa gidan shugaban ƙasa Vladimir Putin a cikin dare, amma jami'an tsaro sun samu nasarar harbo su kuma Putin bai ji rauni ba. Ba za a iya tabbatar da da'awar da Rasha ta yi nan da nan ba, kuma wani jami'in Ukraine ya musanta hannu a harin. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya yi balaguran bazata zuwa ƙasar Finland. Zelensky ya isa Amsterdam ba tare da sanarwa ba don ziyartar kotun hukunta manyan laifuka ta duniya. Haka kuma ma'ajiyar mai ta Rasha a Ukraine ta kama da wuta. Ana sa ran Amurka za ta sanar da wani sabon kunshin tallafin soji ga ƙasar Ukraine. Sakatare jiran na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira jiya Laraba da a kawo ƙarshen faɗan da ake a Sudan da kuma goyon bayan ƙasashen duniya ga al'ummar Sudan waɗanda a ce wasu suna fuskantar matsalolin jin ƙai. Dole ne a shigar da agaji a cikin Sudan kuma suna buƙatar cikin gaggawa a samu damar rarraba agajin ga mutanen da suka fi buƙata, in ji Guterres yayin wani taron manema labarai a birnin Nairobi na ƙasar Kenya. Ya ƙara da cewa dole ne a kiyaye lafiyar fararen hula da kayayyakin more rayuwa, kuma dole ne a mutunta ma'aikatan jin ƙai da kayayyakinsu. Ma'aikatar lafiya ta Sudan ta ce sama da mutane 500 ne suka mutu, sannan kusan 5,000 suka jikkata tun bayan barkewar faɗan a ranar 15 ga Afrilu, lokacin da ake gwabza faɗa tsakanin shugabannin sojojin gwamnati na Sudan da kuma dakarun 'yan sa kai na RSF. Hukumar kula da shige da fice ta Majalisar Ɗinkin Duniya IOM ta faɗa cikin makon nan cewa akalla mutane 334,000 ne faɗan ya raba su da mahallansu, baya ga wasu 100,000 da suka tsere daga ƙasar. Ita ma hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa faɗan na iya sa sama da mutane 800,000 tserewa daga ƙasar da ke arewa maso gabashin Afirka. 'Yan tawayen da ke da alaƙa da ƙungiyar ISIS sun kai hari a wani ƙauye a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, inda suka kashe akalla mutane shida, kamar yadda hukumomin yankin suka faɗa a ranar Talata. Ɗaruruwan mutanen da aka kashe a har-haren 'yan tawayen da na 'yan bindiga a lardin Ituri mai arzikin zinare, inda kuma dakaru masu alaƙa da ISIS ke gudanar da ayyukansu. 'Yan tawayen ADF sun shiga ƙauyen Makumo ne a dan ranar Litinin a yankin Mambasa, a cewar Gilbert Savenda, wani shugaban al'ummar yankin, ya shaida wa AFP. Ƙungiyar ADF, wadda asalinsu masu tayar da ƙayar baya ne a ƙasar Uganda, ta sami gindin zama a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo a shekarun 1990, kuma tun daga lokacin ake zarginta da kashe dabban fararen hula, wanda ya zama mafi muni na sojojin haramtacciyar ƙasar a yankin da ke fama da rikici. Tun daga shekarar 2019 wasu hare-haren ADF a gabashin Congo Ƙungiyar ISIS ta ɗauki alhakin kai hare-haren, wanda ke bayyana mayaƙan a matsayin wani yankin da na cikin gida.
An jima kaɗan, Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. Wata sabuwar takaddama ta ɓarke tsakanin al'ummomin kudancin jihar Kaduna game da yawan hare-haren 'yan bindiga da ake samu a yankin, da wasu ke cewa ramuwar gayya ce ta hana hare-haren kawowa ƙarshe. Daga Kaduna, ga rahoton da wakilin Isa Lawal Ikara ya aiko mana.
Takaddamar da ta taso a kan matsalar tsaro a kudancin jihar Kaduna dai ta biyo bayan rahoton da ma'aikatar tsaro ta fitar ne a watanni ukun farkon wannan shekara. Abinda al'ummar Atyap suka ce a gaskiya rahoton bai musu adalci ba. Shugaban ƙungiyar al'ummar Atyap ta Katafawan da ke karamar hukumar Zangon Kataf a kudancin jihar Kaduna, Mr. Samuel Achi, wanda shine ya kira taron manema labaru, ya ce rahoton tsaron da jami'an tsaron suka fitar dai ya nuna yana goyon bayan Fulani.
Tun 2017 ana ta kashe mutane a yankin, kuma ga sojoji suna nan. To bugu da kari kuma sai shi shugaban sojoji ya je ya gaya musu cewa abinda ya sa ana kashe mutane saboda ana poisoning shanun Fulani kuma ana kashe Fulani.
Ba ku yarda da zargin da ake cewa wani lokacin Fulanin sukan zo ramuwa ne bayan an riga an taɓa su ba kenan?
To ina ne aka yi ramuwan a ciki? Shi yaron Fulani ya je ya shiga gonan doyan wani, ya fara tuge doya. Suka shiga suka gan shi, suka kama shi, suka kashe shi. Dukan mu mun yi tur da wannan abin da ya faru. Da ni da mai martaba muka je muka zauna da iyayen yaron nan. Muka roke su su yi haƙuri kada a je raman gayya, za mu tabbatar duk wanda ya yi wannan abin an fitar da shi. Amma kafin kashe yaron nan an kashe mutum biyu a wannan garin da aka yi wannan abin. An yi zama ɗaya, biyu, uku, har ya fi a ƙirga. Kuma a duk zaman nan mun yi zaman nan da Fulani, mun yi zaman nan da Hausawa da mutanen mu, sai a ce an daina, amma ana waye gari sai su tashi shiga wani kauyen kuma su je su kashe mutane. Sako na ita ce gwamnati ta fito fili ta yi abin da ya kamata. Na biyu, ina kira ga su Fulanin da Hausawan su sani cewa ba wanda zai zo ya kawo mana zaman lafiya in ba mu mun zo na mun yarda da juna mun ce wannan abin ya isa ba.
Sai dai kuma shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah a jihar Kaduna, Alhaji Haruna Usman Tugga, ya ce ma damar ba a daina hare-haren ramuwar gayya tsakanin al'ummar kudancin jihar Kaduna ba, to ba za a kawo ƙarshen wannan rikici ba.
Wannan zarge-zarge ne mara tushe. Ai shi security ya zo ne kare kowa da kowa ne. Su kansu sojoji sun iyayen su yadda za a zauna lafiya. Su mutanen Katafan su ne ba su ƙauna a zauna lafiya. Akwai Fulani asalin zaunannu a wurin nan sama da shekara 100. Sun kwashe su, sun kona musu gidaje, sun kore su.
Ya ce ba Fulanin da suka sani ba ne yanzu suke gani.
Karya ne kawai. Ba wani ba Fulatani ba ko da ke fitowa daga wani wuri ya zo.
Sun ce sai an zo an yi sulhu da ku kuma daga baya sai a zo a ƙara.
To ana yin sulhu su suke tsokunowa. Maimako idan ma saniya ta yi barna ne, ka yi report ga hukuma su kama wanda ya yi barna a mai hukunci. Sai su je samu makiyayi su kashe shi ko kuma su sa ma shanun guba. Kawai a daina zarge-zargen wani ko gwamnati ko jami'an tsaro, su daina tsokanan kowa, kowa a bar shi. Idan ba Fulatani ya yi laifi su a bari jami'an tsaro su kama shi su mai hukunci. Idan ba Katafe ya yi laifi su daina ɓoye shi, a fito da shi a kama shi a mai hukunci. Shine zai kawo zaman lafiya.
Brigadier General Timothy Opurum shine kwamandan rundunar Operation Safe Haven da ke kula da harkokin tsaro a kudancin jihar Kaduna. Kuma ya ce bai taɓa ɗaukar wani ɓangare game da maganar matsalar tsaro a yankin ba.
Na sani wai akwai damuwa, amma muna yi ƙoƙari mu sani abin da za a yi a samu zaman lafiya. Amma bai kamata wanda su suna so su yi aiki da ya kamata mu yi, su wanda suna so su yi aiki din. Ya mutane sai su biri wani wuri, sai su je wani wuri su dinga kashe mutane. Na sani ana kashe shanu, kuma na sani ana kashe mutane a cikin gona, amma bai kamata wani ya ɗauka doka a hannunsa. Mutane Katafawa sun rubuta littafi wai ni na ba goyon baya, ba na ba kowa goyon baya. Wanda na kama yana so ya je kai hari a wani wuri, zan kashe shi. Idan na ga wanda yana zagawa da bindiga, zan kashe shi. Na riga na gaya muku, idan akwai laifi a gaya mana, a gaya ɗan sanda. Kuma idan abu ya faru, ku shugabanni a nan zan kama, ko gefen Katafawa ko gefen Bafulata.
Dama dai masana tsaro sun sha nana ta buƙatar ganin an kawo ƙarshen hare-haren ramuwar gayya tsakanin Fulani da wasu al'ummomin kudancin jihar Kaduna, wanda suka ce shine babban dalilin da ya sa hare-haren suka ƙici suka ƙi cinyewa. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
A Gaida Isa Lawal Ikara da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Sarfilu ya da labaran duniya kashi na biyu.
A ranar Laraba ne hukumar raya ƙasashe ta Amurka USAID ta sanar da dakatar da tallafin abinci na wucin gadi ga yankin Tigray na ƙasar Habasha, yayin da take bayyana matakin a matsayin mataki mai tsauri. Shugabar hukumar ta USAID Samantha Power ta ce a baya-bayan hukumar ta gano cewa tallafin abinci da aka tanada ga mutanen yankin da ke fama da matsalar yunwa ana karkatar da su ana sayar da su a kasuwanni. Hukumar ta miƙa batun ga ofishin babban mai bincike Speto Janar, wanda ya kaddamar da bincike tare da tura shugabannin ofishinta na agaji zuwa Habasha kafin yanke shawarar dakatar da tallafin abincin na wucin gadi. Power ta ce gwamnatin Amurka ta nuna damuwar jami'an gwamnatin tarayya na Habasha da kuma na yankin Tigray na riƙon ƙwarya, kuma jami'an sun bayyana aniyar ta haɗa kai da Amurka wajen zakulo masu hannu a badakalar. Kamfanin sarrafa iska a ƙasar Namibia da kuma wata gona mai amfani da hasken rana a babbar madatsar ruwa ta Kariba a ƙasar Zimbabwe na daga cikin sabbin ayyukan samar da makamashi marasa illa ga muhalli da kamfanonin ƙasar China ke zuba jari a wannan shekara, bayan da Beijing ta yi alkawarin taimaka ƙasashen Afirka wajen magance matsalolin makamashin da suke fuskanta ta hanyar samun sabbin abubuwa maimakon amfani da makamashi mai illa ga muhalli. Laibian, wata jami'a a kwalejin nazarin tattalin arziki da kimiyyar siyasa ta London, ta shaida Muryar Amurka cewa zuba jarin makamashin da ake sabunta su a ƙetare na da nufin cika alkawarin sauyin yanayi na ƙasa da ƙasa na ƙasar China na hanzarta sauya makamashi da gurɓataccen makamashi a Afirka, babbar abokiyar cinikayyar ƙasar China. Babban jami'in kamfanin samar da makamashi mai tsafta na Renewables a Afirka, Tony Tio, ya shaida Muryar Amurka cewa a fili ƙasar China tana nuna wani jagoranci ne kuma ya kamata a yaba mata kan hakan. Amma manazarta sun lura kamfanonin ƙasar China su ma suna amfana da kuɗi daga buƙatar Afirka na irin waɗannan ayyuka. Daga ƙarshe, shugabannin ƙasashen Iran da Siriya sun rattaba hannu kan wasu yarjejeniyoyin kasuwanci na dogon lokaci a birnin Damascus domin ƙarfafa alaƙar tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu. Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi, wanda ke jagoranta wata babbar tawaga tattalin arziki da siyasa, ya gana da shugaban ƙasar Siriya Bashar Assad a ranar Laraba bayan ya sauka a ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita domin wata ziyarar kwanaki 2. Tehran da ita ce babbar mai mara wa gwamnatin Assad baya don bayan boran da aka yi a shekara ta 2011 wanda ya rikide zuwa yaƙin basasa a ƙasar ta Siriya. Kuma ya taka rawa gani wajen ganin bayan rikicin da ya barke a ƙasar. Kafofin yaɗa labaran ƙasar Siriya sun rawaito cewa shugabannin biyu sun rattaba hannu kan yarjejeniyoyin da suka shafi ɓangarori da dama da suka haɗa da man fetur da noma da layin dogo da kuma buɗe hanyar cinikayya cikin sauƙi.
Gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Hukumomin jamhuriyar Nijar sun kama shugaban ƙungiyar kare muradin jama'ar jihar Tilaberi da ɗaya gefen kuma da shugaban wata jam'iyyar hamayya saboda zargin su da furta kalaman da ke barazana ga zaman lafiya. Sai dai wasu 'yan fafutuka na ɗaukar matakin a matsayin bita da kullun siyasa da zummar hanawa 'yan ƙasa mura 'yancin faɗin albarkacin baki. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana ƙarin bayani.
A sanarwar da suka fitar a ƙarshen mako a ƙarƙashin inuwar ƙungiyar da ake kira Comité Union Tilaberi pour la Paix, la Sécurité et la Cohésion Sociale dangane da yanayin tsaron da ake ciki, 'yan asalin jihar Tilaberi mazauna birnin Yamai sun zargi Faransa da Chadi da shirin yin aika-aika a ƙasashen Burkina Faso da Mali da gaman bakin hukumomin Nijar. Amadu Haruna Maiga shine shugaban wannan ƙungiya.
Le comité Union Tilaberi dénonce avec force et s'insurge contre le déploiement des forces étrangères, notamment françaises, dans le département de Téra et d'Ayorou.
Ya ce kwamitin haɗin kan Tilaberi ya yi Allah wadai da matakin girke sojojin Faransa a gundumomin Tera da Ayyaru cikin shirin kai farmaki akan iyakokin Burkina Faso da Mali ta ɓangaren Nijar.
De manière à les positionner sur les frontières du Burkina et du Mali, deux pays engagés corps et âme dans la lutte contre l'insécurité dans la zone sahélienne en particulier, la zone des trois frontières convoitée par les puissances étrangères pour ses immenses richesses naturelles.
Wannan matakin girke dakaru wani yunkuri ne na shirin kai hare-hare wa waɗannan ƙasashe a minnan Nijar, kamar yadda wasu bayanai da ke yawo ke nuna cewa an gano sojan hayar Chadi tare da sojojin Faransa cikin shirin takwana a yankin da ake yi wa lakanin yankin iyakoki uku.
Ce déploiement est fait dans la perspective de lancement d'attaques contre les deux frères et amis, car selon les informations qui circulent, la présence des mercenaires tchadiens a été remarquée aux côtés des forces françaises.
Waɗannan kalamai ba su yi wa hukumomin Nijar daɗi ba, mafari kenan jami'an tsaron farin kaya suka cafke shugaban kwamitin na Union Tilaberi Amadu Haruna Maiga a yammacin jiya Talata 2 ga watan Mayun 2023. A wata sanarwar da aka aike wa manema labarai, ofishin Firaminista ya bayyana cewa gwamnati ba za ta lamunci irin waɗannan zarge-zarge marasa tushe ba da ake son fakewa da 'yancin faɗin albarkacin baki ko na ƙungiya wajen yaɗa su. Haka kuma ba za a iya laɓewa da hujjar neman zaman lafiya ba don furta irin waɗannan munanan kalamai da nufin ɓata suna da ƙimar ƙasa, waɗanda kuma yunkuri ne na neman haddasa hasuma a tsakanin Nijar da makwabtanta da ma ƙasashen duniya baki ɗaya. Dalili kenan gwamnati ta yanke shawarar shigar da ƙara a kotu domin gudanar da bincike ta yadda za a hukunta dukkan masu hannu a wannan al'amari, in ji sanarwar. Naɗin shugaban ma'aikatar Duwan ko kuma kwastam da majalisar ministoci ta sanar a makon jiya ya fuskanci suka daga shugaban jam'iyyar adawa ta SDR Sabuwa, Kane Habibu Kadaure. Wanne a shafinsa na Facebook ya rubuta cewa badawai, ma'ana mutanen daji, sun fara samun manyan mukamai. Ganin yadda jama'a ta yi masa ca, ya naɗi murya ta WhatsApp domin fayyace abin da rubutunsa ke nufi.
Dan mun hito mun ce gwamnati ya yi ma wani kabila ko kuma wasu mutane na daban wani abu. Ai ba wai mutanen ba ne muka ɗauka da laihi muka ce su adda laihi, su suka yi kaza. Abinda muke nihi, shi gwamnatin da muke adawa da shi, shi yake yin haka nan kin dan gama 'yan Nijar, saboda 'yan Nijar in suka ga cewa ana fifita wani fiye da wani, ba daɗi.
To amma wannan bai wanke shi ba daga rubutun kabilancin da ake zargin yayi a shafinsa na Facebook. 'Yan sanda sun kama shi a jiya Talata. 'Yan rajin kare hakkin jama'a irin su Maikoul Zodi na ƙungiyar Tournons La Page na ganin matakin hukumomin tamkar wani yunkurin hana 'yan ƙasa morar roman demokuraɗiyya.
Wannan bitar kulli da siyasa ne ake nan ga mutane 'yan horon hula da 'yan adawa. Yanzu in kun diba, babu wanda yake da inci ya yi magana bisa tahiyan kasa in ba dan gwamnati ne ba.
Kawo yanzu makusanta ko lauyoyin waɗannan mutane ba su fito suka yi bayani dangane da wannan al'amari ba. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule, yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Ya Allah, ya Allah na roƙa. Allah, ni kai ne na roƙa baro ki ka ton ka hoyi ba. Ku jama'a tambaya ni ke da.
Tun da aka fara dimokuraɗiyyar nan shekara kusan 26, mazan nan su suke ta yi, kuma a ina muke? Ci gaba muka yi ko ci baya muke? Babban ci baya ake a gwada mata.
Duk wanda yake cewa wai yanci na wani kaza kaza, ai shi ya san me yanci, ya san abin da ake nufi yanci, ya san duk abin da aka yi magana akan yanci bai fice hurumi na shari'a ba. Magana ce ta shari'a, magana ce ta ba mutum dama abin da yake na hakkinsa, magana ce ka zalunci mutum, magana ce ka ci zarafinsa, magana ce ka ba shi hakkinsa.
Abin da ba a so a faɗa a faɗa. Idan ka duba yanzu, ka ɗauke matsayin satar da ake a Najeriya, kuɗaɗen da ake sata na tashin hankali, da wahala ka ji mace.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da kuwa shirin Domin Iyali. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Kafin mai sallama da masu ruwa da tsaki da muka gayyata domin nazarin koma bayan da mata suka samu a zaɓukan da aka gudana a Najeriya. Wakilinmu Mahmud Ibrahim Kwari ya tambaye su alaƙar dokar ba mata kashi 35 na mukaman siyasa da ƙasashen duniya suka cimma yarjejeniya a kai. Har yanzu muna tare da Honorable Maryam Umar Kofar Mata da Barista Amina Umar da kuma Comrade Yahaya Shu'aibu Ungogo. Ga jagorar tattaunawar Mahmud Ibrahim Kwari.
Barista, makomar yara ɗin nan da mata. Me alaƙa ta ne da kashi 33 ɗin nan?
Aiko ita take da alaƙa sosai, saboda kamar yadda dai muka faɗa, mazan nan mantawa suke.
Saboda duk inda aka je aka zaga za a zagayo. Duk inda aka tafi, kamar wani karin magana da ake cewa ita mace ita ce al'umma. Idan aka gina mace kamar an gina al'umma ne gaba ɗaya. Saboda shi kansa namijin idan ya gama kara kainarsa ya dawo gurin mace zai dawo.
To amma abin da kullum ake magana shine a baya an ba matan nan mukamai da dama, amma ba su taɓuka wani abin a zo a gani ba.
A'a, ban yarda da kai ba gaskiya.
Hasali ma gashi abin da Maryam take faɗa cewa akwai hasada a tsakaninku.
A'a, a nan dai in ka ce wai an ba matan dama ba su yi amfani da shi yadda ya kamata ba, zan iya cewa gaskiya ba haka ba ne. Saboda idan ka duba misali abin da ba a so a faɗa a faɗa, idan ka duba yanzu ka ɗauke matsayin satar da ake a Najeriya. Kuɗaɗen da ake sata na tashin hankali da wahala ka ji mace. In banda guda ɗaya da muka samu, guda ɗaya ministan kuɗi da baya na faɗi sunanta ba, banda ita sewa. Ba a taɓa samun mace ta zo ta yi wani abu da zai shallake hankali ya tunani ba saboda ita mace.
Ba kyana aka tsige spika mace?
To, amma an ka ƙirga adadin tun da aka fara dimokuraɗiyyar nan shekara kusan 26, mazan nan su suke tayi, kuma a ina muke? Ci gaba muka yi ko ci baya muke? Babban ci baya ake. A gwada matan nan a ba su, kamar yadda ya tabbata cewa duk al'ummar da ta ciyar da matan cikin ta gaba, to nan al'ummar za ta gaba. Saboda kamar yadda nake gaya maka, namijin da in ya gama gurin matarsa zai dawo, yana da uwa, yana da ya, yana da sarka, duk mata ne. Wanda kuma mu kamar yadda koyarwa addini ta tabbatar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gadansa na ƙarshe numfashinsa yana kaiwa yana kawa, magana yake akan a kyautatawa matan nan. Banda wannan, idan muka duba rayuwar manzon Allah sallallahu, za mu ga duk siyasar da yayi babu a inda ya ajiye mace gefe guda, da mata yake tafiya. Har yaƙi idan za a tafi da mata ake tafiya, suna ba da first aid treatment, suna gyara kayan yaƙi. So amma mazanmu na Najeriya na yanzu, saboda wani babban abu ma da yake daɗa razana matan nan suke koma gaba shine cin zarafi. Cin zarafi, za mace in ta fito siyasa a ci zarafinta, a ci zarafin iyalinta, a ci zarafin mai gidanta, ita kanta a keta alfarmarta a matsayinta na ya mace. Wannan yana daga cikin wani abu da shi ma mai zaman kansa ne da yake koran yake zawa muna yin baya. Akwai matar da ta tsaya takara a garin nan, ta fito gurin jama'a, irin cin zarafin da ƙazamin cin zarafin da ake Allah wani da shi an mata. A kira mu da sunan naki na banza na wofi, duka akan muna son mu taimaki al'umma. So wannan abin da ya dole mata da ƙananan yara su ne dai wanda aka inganta rayuwarsu.
Comrade, idan misali aka ce an tafi a yadda ake misali, kukan nan da mata suke cewa an ba su a baya, kuma ga yanayin zamantakewa yadda ya zama. Menene makomar musamman yara da kuma su mata misali ta fuskar kiwon lafiya da ilimi?
Ai makoma ta al'umma gaba ɗaya idan ya kasance ba nagarta ta mace, to ita kanta ƙasar ma tana cikin garari. Domin in ka kula a cikin wasiya ko kuma huɗubar ƙarshe da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya arfat, abubuwa ba abin da ya jaddada har sau uku banda a kula da mace, a kula da mace, a kula da mata har sau uku saboda muhimmancinsu. Kuma ko tsakanin iyaye da uba da ɗa, irin matakai sai mutum ya kai mataki na uku na girmamawa akan mahaifiya kamin ya dawo kan mahaifinsa saboda muhimmancin mata. Sannan ɗaya daga cikin martaba da za ka yi wa yaro, ɗaya daga cikin haƙƙi na ɗanka a kanka shine samun uwa ta gari. To kaga ya nuna cewar idan babu uwa ta gari, wace ce uwa ta gari? Mace. Babu ƙasa ta gari, babu al'umma na gari. Saboda haka sai an tabbatar da mace, yancin mace ba wai wata doka ce ta bayar da shi ba, ba wai wani mutum ba ne ya kirkiri shi. Allah subhanahu ta'ala shi ya ba wa mace girmanta da yancinta. Saboda haka wannan wani abu ne da ya zama wajibi a yi shi. Wannan ya tabbata saboda irin jaddadawa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi akan kula da mace har sau uku. Yana ɗaya daga cikin maganganu na ƙarshe da yi a rayuwarsa. Saboda haka kaga kenan wannan wani abu ne mai muhimmanci. Duk wannan abubuwan ai cewar ma kada a ba mace yanci zalunci ne, cewar ma kada a kula da mace zalunci ne, son zuciya ne. Kuma wannan son zuciya shi ya kai ga yanzu ake ta gaba akai. Kuma ko mutum ma da ake cewa wai mutane
Kamar ana samun watakila rashin fahimta ko maganganu ko ma'anoni masu karo da juna a dangane da batun 'yancin nan na mace misali.
Abinda wataƙila ya fi kyau ya kwakwalen galibin mutane shine aka yi batun 'yanci ɗin nan, za ka ga ana fassare-fassare iri-iri. Wasu ce 'yancin nan yana nufin a bar mace ta zo tana fitsara, tana yin abin da ta ga dama, ta yi duk abin da namiji yake yi ta yi shi da sauransu. Wasu kuma suna cewa a'a, ai 'yancin nan shine ka bata abin da yake hakkinta misali. Baka ganin cewa dole sai an yi aiki a nan akan kansa batun ma fahimtar menene 'yancin mace ɗin ma tukuna?
To ai su malaman da suke cewa da duk wanda yake cewa wai yanci na wani kaza kaza, ai shi ya san me yanci, ya san abin da ake nufi yanci, ya san duk abin da aka yi magana akan yanci bai fice hurumi na shari'a ba. Magana ce ta shari'a, magana ce ta ba mutum dama abin da yake na hakkinsa, magana ce ka zalunci mutum, magana ce ka ci zarafinsa, magana ce ka ba shi hakkinsa, ba shi abin da.
Amma wasu mazajen ana zargin ku da cewa ku kanku ba kwa taimakawa ta wannan fuska. Dalili shine da yawa akwai mazajen da matansu ko 'ya'yansu ma za su iya ba da gudunmawa a fagen siyasa ɗin, amma sun hana su.
To ai ka san wannan lalacewar maza kamar annoba ce. Ni na kula na ga akwai matsala ta lalacewar maza across the world, a duniya. Kuma wannan lalacewa ta maza ta riga annoba COVID-19 zuwa.
Yana me kake nufi da lalacewa?
Shine sauke hakkinsu akan mata, musamman ma a ƙasashe irin namu. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya ja wannan lalacewa. Maza sun lalace san a ta kai to the level saboda lalacewar namiji ma so yake auruwar da take da kuɗi. So yake auruwar da a gidansu ake da kuɗi don a bashi. To ai kaga annoba ce wannan. Shi tunaninsa kawai ta hanyar ta zai samu abin da zai samu ya rayu, ba shi ne zai tabbatar da rayuwarta da ingancin al'amura nata ba. A'a, shi so yake ya samu wadda take ita kawai za ta yi mai hidima. To ai kaga lalacewa ta.
Kamar yadda su ma matan suke neman ready made.
Ai dama haka yake a shari'a. Ba inda aka ci kai ka je ka nemo fa. Ka ce kana yi ka yadda za ka yi, ka ɗau ɗawainiya, kuma yana ɗaya daga cikin yarjejeniya da za a yi ta aure cewa sai ka yadda da cewa duk wannan ɗawainiyar kai za ka yi.
Nan kuma za mu tasa aya kan wannan mukala sai kuma mako mai zuwa ku ji mu da wani sabon shirin. Muna godiya ta musamman ga bakin namu, Honorable Maryam Umar Kofar Mata, 'yan siyasa a jam'iyyar APC, da barista Amina Umar da ke sharhi kan al'amuran yau da kullum, sai kuma Comrade Hayya Shu'aibu Ungogo, shi ma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum da suka shafi shugabanci. Sai wakilin namu madugun wannan tattaunawa, Mahmud Ibrahim Kwari, da kuma Jumbe Hamza da ya daidaita sautin shirin. A madadinsu duka, Alheri ke cewa Allah tabbatar mana da alherinsa. Kada ku manta, duk lokacin da kuke buƙata za ku iya samun dukkan batutuwan da muka taɓo a shirin Domin Iyali a shafinmu na intanet voahausa.com idan kuka matsa shirye-shiryenmu. Da alheri.
Kai mata su ne duniya, su ne daɗin duniya, mata su ne duniya, su ne duniya.
A gaida Alheri, yanzu kuma sai labarai amma taƙaice.
Komi.
To a taƙaice, Rasha ta yi ikirarin cewa Ukraine ta harba jirage marasa matuƙa biyu zuwa gidan shugaban Rasha Vladimir Putin cikin dare, amma jami'an tsaro sun samu nasarar harbo su kuma Putin bai ji rauni ba. Ba za a iya tabbatar da awar ta Rasha nan da nan ba, kuma wani jami'in Ukraine ya musanta hannu a harin. Sakatare jiran na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira jiya Laraba da a kawo ƙarshen faɗan da ake a Sudan da kuma goyon bayan ƙasashen duniya ga al'ummar Sudan waɗanda a cewarsa suna fuskantar matsaloli na jin ƙai. 'Yan tawayen da ke da alaƙa da ƙungiyar ISIS sun kai hari a wani ƙauye a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo inda suka kashe akalla mutane shida, kamar yadda hukumomin yankin suka faɗa a ranar Talata.
To masu sauraro.